Assalamu alaikum ‘'yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. So za mu ci gaba da karatunmu a kan wannan hospital management system. So in ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun ga mun haɗa wannan abu. So ga abin da muka samu nasarar haɗawa, kuma na ce mana insha Allahu za mu zo mu gyara wajen hoto. So na faɗa muku cewa hoto, in za a creating hoto, yanzu za mu ɗauki abun hoto gaba ɗaya, za mu tafi da shi, za mu ajiye shi a nan. So za mu creating mai function ne wanda za mu dinga kiran function ɗin kawai muna shigar da hotuna. So abin da zai faru yanzu da za mu fara, yanzu zan je wajen functions, ga function namu nan, ga shi mun creating function biyu. Yanzu za mu je mu ƙara cewa function upload thumb. So ko in ce upload image. So upload image function namu zai uploading mana hoto. Function ɗin zai ɗauki abubuwa guda biyu. Na farko zai ɗauki folder ɗaya kenan. Na farko kenan, na biyu zai ɗauki image data. So iya abin da za mu dinga passing mai kenan. Folder, image data. So wannan kenan. Idan muka yi shi kamar haka, za mu dawo nan na, so za mu je class namu, za mu je wajen model under admin, za mu je class ɗin doctor, za mu buɗe wannan abun. So wannan shine, daga nan ne yake fara uploading hoto zuwa nan. So akwai abubuwan da za mu ɗaɗɗauka. Daga cikin abin da za mu ɗauka, za mu kwashe su duka kamar haka da na yi su. So ga su haka, haka za mu kwashe su da kuke ganin su, ga shi na kwashe su duka. Sai mu je nan wajen doctor, mu je function namu kai, I mean, sai mu pasting nasu. So idan muka pasting nasu, wannan folder ɗin zan canja shi zuwa directory, ko kuma in ce ma ba directory ba, eh, ba zan bar shi a matsayin directory, sai in zo wajen table nan, zan canja shi zuwa wannan URL ɗin. So kun gani, wannan kenan. Wannan image data kuma, image data za mu zo nan, image data ɗin za mu ɗauke shi, shine za mu kawo shi nan. So za mu ƙara zuwa wannan, za mu koma da shi directory. Amma ba fa iya abin da za mu yi ba kenan wai mu bar shi a nan, a'a. So har wannan error ɗin za mu cire shi. Yanzu abin da za mu yi for the first time, abin da za mu yi shine za mu fara capturing na wannan abun tukunna, image name. Yanzu mun kalli ga image name namu nan ya ba mu, yes. So za mu zo mu ce extension, za mu capturing extension nashi. Za mu creating variable mai suna extension kamar haka da kuke gani na creating. In kuna so ku capturing extension na abu na a file, so dole za ku shige shi, za mu shige cikin shi ne. Akwai, za mu yi amfani da wannan path something, path info. So muka yi amfani da shi, sai mu zo mu ce image name ɗin, image name za mu sa, sai mu ce path info extension. So zai returning mana extension nashi, extension na wannan abun. Yanzu kuma abin da za mu yi na gaba shine creating file. Za mu creating file. So zan ce file, which is wannan file ɗin shine file name namu. So file ɗin za mu creating nashi based on random number. Random number, muka create random number, sai kuma mu haɗa shi da wannan abun mai sunan shi. In muka create random number ɗin, sai mu haɗa shi da timestamp na wannan lokacin. So zan zo in ce rand.
From 0 to 99 maximum ce, yawwa. So yayi haka, sai in ƙara kawo mai time kuma, sai in kawo wannan abun, wannan function ɗin zai ɗauko mai time namu in timestamp namu, current timestamp ɗin zai ɗauko sai ya bashi. So yanzu muka yi wannan, mun creating time name, sai mu haɗa shi da extension. So yanzu extension, sai mu zo mu ce est, ya bashi wannan extension ɗin. So wannan shine file name namu. Yanzu zan bashi suna file name. Za mu zo nan, wannan image name ɗin za mu cire shi, za mu zo nan mu saka shi a matsayin file name namu. Kun ga abu yayi, kun ga mun saka shi a matsayin file name namu. So mun samu file name namu. Za mu ƙara zuwa wannan, za mu zo nan mu ce if abu yayi success, return. Me zai returning? Zai returning file name, file name namu, ya returning file name namu. In kuma bai yi success ba, so ya returning mene? Return false, zai returning false. So abin da zai faru kenan. Yanzu za mu ɗauki, yanzu kun ga directory da image data da kuma marking nasu sosai. Yanzu za mu ɗauki function ɗin, za mu koma admin doctor model namu, model ɗin. So ga nan wajen image nan. So nan ne muka saka image namu. So sai mu zo mu ce, a lura da abin da za mu ce, zan zo in creating a variable mai suna file name. Kuna gani ko? Zan creating variable mai suna file name, sai in bashi wannan function ɗin. So nan zan zo in canja shi, in bashi directory namu. So directory namu is table, is doctor. So wannan kuma image, zan bashi image variable namu kamar haka. So kun ga yayi kenan. Sai in zo nan in ce, so if file name is equals to false, nan na son in catching error kenan. If file name is equals to false, so ya bada wannan error ɗin. So image upload fail. So wannan kenan, which is gashi mun samu file name a nan. So yanzu shikenan, mun gama da wannan. Yanzu yadda zan zo in uploading wani abu, yanzu kafin nan kuma mu je wajen uploading, akwai abin da za mu yi. Muna so idan muka uploading abu ya dinga ƙaruwa a nan. Muna so duk abin da muka uploading nashi ya dinga ƙaruwa a nan. So akwai yadda za mu yi. So za mu je mu cikin admin JS app namu. Za mu je mu kusan wannan abun namu da muke adding form, Ajax form namu, which is gashi nan. So zan zo ni nan, daidai nan, ku lura, daidai nan zan zo, zan ce data table dot draw, sai in sa false. So wannan zai sa duk lokacin da muka adding abu a cikin data namu, in dai mun adding abu a cikin nan, so abun na dawowa, result namu na dawowa. So data table namu zai updating result namu, zai updating result namu a nan. Yanzu bari mu gani ko wannan da muka yi yayi. Bari in adding doctor again. So username 1234. Oh, ni dai ban san ma auto k ba doctor, amma dai na saka, yawwa. So yanzu ga hoto mun saka. Zan zaɓi wani hoton daban, zan ta saka wannan hoton ɗin. A kai, wannan hoto akwai nauyi, har 24 MB ina. So ga nan wani hoto. So Yawwa, bari taɓa submit. Kun ga gashi ya ce successfully. So za mu duba, kun ga gashi ya adding mana shi, ya adding mana, sai dai an samu matsala a wajen hoton mu, which is abin da zan je in duba kenan yanzun nan, ga matsalar da aka samu. Bai uploading hoton ba ne ko yaya? So public tom. So gashi ya uploading hoton da sunan, kun ga ga sunan da ya bashi, ya generating wancan abun kuma ya bashi extension nashi. So matsalar daga ina aka samu? Bari in duba database namu. So database ga wannan a wajen. So gashi ya bashi abun shi, okay. A matsalar da aka samu shine a nan ya kamata mu sa doctor ne yake returning doctor. So bari in gyara wannan, bari in gyara wannan. So na gyara shi, yanzu zan je dukansu duka wa'innan. Yanzu kun ga gashi yayi. So amma matsalan daga function namu ne a nan wajen returning. Ya kamata mu ce returning menene, ya returning folder ɗin da kuma a wannan abun. So zan zo in ce return directory, a nan zan zo in sa directory haka. So abin da zai returning nashi kenan. So in ba haka aka je ba, zai dinga returning nasu da kyau ba. Bari mu koma mu sake saka wani file ɗin mu gani ko za mu samu abin da muke so. Zan sa John dev, dev password 1234. So specialization dentist. Ni ku yi mun haƙuri, dentist kaɗai na sani fa, daktoci. Shiyasa za ku ga nake ta sa dentist. So kun ga wannan, ga sunan image ɗin, amma zai canza mai suna. So in za mu submitting, so ya submitting nashi successfully. Ga shi ya zo da abun da kuma hoton da muka saka, ga hoton, ga dev, ga wannan. So wannan kenan. Yanzu abin da za mu saita na gaba shine wannan a show active, show deactive, shine za mu saita na gaba. Sai mun haɗu da ku a karatu na gaba insha Allah.